Amma gane fa, makarantun islamiyya ba daga baya ne fa, ba wanda ya san wata makaranta a duniya na in dai ba tsangaya ba. Musulmai ba wai islamiyyar na ba wai waye ya kawo ta nema Kano. Da akwai fasan da gaba ɗaya Kano ba makarantar islamiyya ko ɗaya, ba a san ta ba. Malam Aminu Kano shi ne kawo makarantar islamiyya Kano, ya buɗe ta a nan a Sudawa. Akwai lokacin da ya halarci maulidin makarantar, muna 'yan yara muka bi shi yiwu hakan nan, muka je wurin kan tudu hakan nan daga ɓarin yamma in ka shiga na kallon gidan Yahaya Ja. Daga ya yi bayani, ya faɗa ne ya faɗa, amma daidai mun je dai muna tare da gurin. Daga baya kuma irin wazirin Kano Murabus su limamin waje Sheikh Muhammad Nasir Muhammad kuma suke ɗauka, su ma suka fara. Shi kenan fa kawai. A ko da yake wannan ba islamiyya ba ce, a shi na fi wannan irin taro ne na maulidi ya fara. To amma dai makarantar dai islamiyya wannan ce. Mai waƙoƙi kuma ka ji manya suna magana kuma daga wannan ɗin kila akwai waɗansu ko a haƙi. Amma dai ni dai san da na zo nan, ban da wannan makarantar islamiyya ban san wata makarantar islamiyya ba a shekara ta dubu da ɗari tara da nawa kenan? 68. To daga baya ne kuma aka ɗan ɗauka haka, aka ɗan ɗauka ana yin wannan islamiyya. Har ni ma da na gani an ana yi, ni ma nan in buɗe a gidanmu a Ciranci, lamba 32 Ciranci, cikin birnin Kano, gidan Garba mai kyan tafiya. Hakimin gwaron hakimin.
Daga nan kuma sai ɗan tsoho nan a Gadasawa kuma haka dai, kuma da haka da haka da haka kuma sai abin sai ma ya ake. To kafin sannan fa ba wata ila kai makarantar allo. Su kuwa makarantar soro wannan su masu yin ta da sai ka yi ta allon ne, ko sai ka zo sai ka shiga irin wannan makaranta don saboda neman addini. Shi ne kawai ya kamata.